Na'am, ƙara so mana. Lafiya lau, cefane kika yo ne?
Wallahi na ɗan zo cefane ne.
Ya, gida zaki?
Eh, gida zan tafi.
To ƙara so sai mu ƙarasa gida ko?
A'a, to na gode.
Ki ta haƙuri fa da shi. Kin san fa wasu mazan haka suke da karatunki da komai.
To ya zan yi?
Yawwa, ina da wasu ɗinkuna na ce bari in gwada hannunki na ga. Za ki ga dogon yau wannan dogon rigar shine measurement ɗin.
Oho, na gani.
Dogayen riguna, dogin riguna guda biyu zaki mu.
To kina son mai aljihu?
Kamar kin sani yawanci kayayyaki na ma ne duk da aljihu, amma dai wa'annan bana ina son a ɗan canja mun style, ke man kaftan guda ɗaya, ɗayan kuma ke man pieces da shi.
To shikenan, insha Allah.
Nawa kuɗin ɗinki na?
A'a, ki ba da dai duk abin da ya samu.
Ni fa gaskiya za to za ki fa kore ni, maganar gaskiya. Ba za ki ce kawai in ba da abin da ya samu, wannan ai ba sana'a ba, ba sana'a kike ba ke.
A'a wallahi, ai mun riga mun zama ɗaya. Kawai ki ba da duk yadda ya samu.
To shikenan tun da kin matsa. Gashi 10,000 ne na, Allah ya sa dai ban toye hakkin ki ba.
10,000? Tab, ai 10,000 yayi yawa. Bari dai in ɗauki 4,000. Wannan kam dai gashi. Amma 10,000, 10,000 ai yayi yawa kuɗin ɗinkin nan.
A'a Maimunatu, 4,000 kuma?
Ai yayi yawa.
Kai, kin san nawa ake mana ku a shaguna?
A'a.
6,000 fa 5,000 ake mana dogayen riguna a shago.
6,000? Tab. Ni dai na 2,000 ya isa.
To, Allah ya sanya alheri, Allah ya sa dai zai bi jikina ɗinkin. Kin ga idan na ji daɗin ɗinki sai in daina zuwa wajen shi in dinga kawo maki, tunda ke ga ki kusa da gida. Da kina kitso, wannan miskilin mijin naki ya zo ya hana ki, kuma ɗinkin ma ki zo kina tauye kanki.
Wallahi ni tsoron ma ran da Kamis zai gaji da ɗinkin nan nake yi.
Wai kina nufin ɗinkin ma sai ya hana ki a cikin gida?
Wallahi sai ya iya hana ni.
Haba dai, wasa kenan. Ke ma idan ya hana ki kuma sai ki hana?
To ya zan yi? Ni ban san me dalilin da yasa duk wani abin ci gaba na idan ya zo Kamis baya so ba. Gashi kuma ban san kowa a nan ba. Ya hana ni zuwa ko ina. Sannan ya hana ni aiki. Sana'an da nake yi din ma sai ya ce min baya so, wai saboda bai san mutane saboda gulma. Na rasa me yasa Kamis yake wannan abun wallahi.
Ƙarya yake wallahi. Faɗa miki ne kawai ba zai ba, amma wallahi hassada yake miki. Rabu da wasu mazan na yanzu da suke hana matansu kasuwanci ko kuma aiki. Wallahi saboda tsoron kar su zo su fi su arziki ne.
Allah sarki. To ni idan na samu duniyan ma zan guje shi ne? Banda abin shi ni ai abu biyu ne kawai a rayuwana, in taimaki iyayena, in taimake shi shi kanshi mijin nawa. Na rasa gane inda Kamis ya dosa wallahi.
Ke kika san wannan yaran, amma shi bai sani ba. Shi yasa tun farko nace ki sanar da iyayenki halin da kike ciki, amma kika tsaya nuku-nuku.
Ba na son in tayar da hankalinsu, saboda iyayena sun san cewa Kamis ya amince da cewa idan mun yi aure zan ci gaba da aiki. To ya kike tunanin idan na je na ce musu Kamis bai amince ba, bayan da bakina na gaya musu cewa Kamis ya yarda idan na aure shi zan ci gaba da aiki? Ban san me yasa Kamis yake irin wa'innan abun ba wallahi.
To, Maimunatu, Allah ya rufe asiri, ke ma yanzu ki shiga gida, Allah kuma ya ƙara miki haƙurin zama da shi. Ki shiga kar ya zo ya same mu.
To shikenan, ba damuwa.
To, na gode, Allah ya saka.